To masoya, ga Zazu ya zo garin jihar Kano, ya baro garin Abuja ya zo jihar Kano domin jinyar bakinsa ya samu lafiya. Kuma ya zo, gashi nan jama'a suna ta masa alkhairi, suna ta ba su kuɗaɗe da yawa. Idan ka duba nan gaba za ka ga har Ali Kanan Bello da Aibo sarkin kokowa na Nijar shi ma ya ba shi kyautar kuɗaɗe. Ali Kanan Bello sarkin dambe shi ma ya ba shi kyautar kuɗaɗe, da mutane da ƙungiyoyi da dama wanda suke taimaka masa sosai domin ya samu lafiya. Sannan kuma za ku ga yar mage ya samu shago, ya samu dogon yar mage, ya samu sabon dan abin nan. Sannan za ku ga abubuwa da dama, ku dai ku saurara, ku kasance tare da Dimalan Abbas TV. Kuma sannan zan kawo muku fira tsakanina da Zazu akan wannan firan abubuwan da ya faru masa tsallan nan daga Abuja har ya sa ya zo Kano. Za ku ji me yake faruwa. To Zazu dai gashi nan kuna kallon sa, Allah ya sauke shi lafiya. Muna kowa fatan alkhairi. Dimalan Abbas TV ina tare da ku. Idan kana da tambaya ko kana da wani abu da kake so in tambayar maka Zazu, kana iya mun magana, insha Allah za ka ga me zai faru. Sannan za ku ga ɗan Liti ya sha alwashin ciwon sai ya gyara Zazu da izinin Allah. Ya ce zai masa magani kuma zai goya sa bi izinin Allah ta'ala, zai masa magani. Ciyaman ɗan Liti Bashir jami'ar dambe ya ce insha Allahu shi zai gyara ɗan dambe, domin ya san darajar ɗan dambe a ko ina yake, ko da ba gidansa yake ba, to zai masa iya ƙoƙarin da ya kamata. Ƙungiya ta jihar Kano za ta yi wa Zazu magani bi izinin Allah ta'ala. To muna fatan alkhairi. Mutane, menene ra'ayinku akan wannan ciyaman ɗan Liti da Zazu gabaki ɗaya? Eh, gaskiya ne. Zazu a jihar Kano. Ya riga ya sauka jihar Kano, ya zo jihar Kano. Gashi daidai da bai da lafiya, amma dai gashi a jihar Kano, ko ya zo jinya ne. Barka da zuwa, ciyaman. To ga ciyaman ya sauka shi ma. To ga Zazu, ga ciyaman ɗan Liti a jihar Kano. To gashi nan dai, ka san an ce idan hagu ta kiya sai a koma dama. A rayuwar duniya haka take kasancewa. Zazu.
Sannu alin ba ta isanka. Kai dawo da kai da.
MD, MD, MD.
Zazu.
Dogo ɗan bare.
Eh.
Wannan yariman kurawa sada lauyan naman kuka. Yawa. Sabala sake hannu yar kunama. Ya maza ta shi kaka.
Eh.
Yar kunama.
To jama'a, wannan yaron ya samu matsala. Matsalar da ya samu, ya samu matsala a haka. Yanzu haka waya ce a bakinsa wanda aka ɗaure. To kuma mun riga mun saba jihar Kano. Ya kamata ya kallo a dinga taimaka musu. Tana za daga nan ma bayana wani ya bashi 5,000, ko kuma wani ya bashi 500, wani ya bashi 1,000. Idan kana ƙaunar mutum, to ba sai ya je, ba sai yana da lafiya ba. Ko bai da lafiya, a taimaka masa da abin da zai dinga ɗan samu yana ɗan gurgura abinci. Sannan kuma idan muka dawo, za mu mai ɗan ƙwarya ƙwarya, za mu yi mai ɗan ƙwarya ƙwarya kuci, ba fa ajo ba, kuci. Za mu mai ɗan ƙwarya ƙwarya kuci, da ɗan samu abin da zai riƙa ɗan shafa haka. Dama shi da wannan Zuwa yi samu cuta ko ka samu magani.
To kaji dai. To kaji ƙungiya ta adalci. Ba a garin yake a zaune ba, amma za a taimaka masa.
Ka gani ko? Ai mu Hassan ya ce a ba shi ₦5,000, amma kuma da kashe kuɗi ka ga ba wani abinci ne ci ba, sai ka ta ɗan ruwan taka da ya fura. Eh, kullum aka samu kare kuɗi a gidanka, kana ɗan samun gura, kuma kuɗi ba gora. Kaga ai mu ce a baka 5,000.
Aibo sarkin kokowa na Maraɗi ya ce a bashi 5,000. Sannan da sauran mutane dai suka babbashi abin da ya samu.
Yawwa, ka ta kuɗi kuma.
To.
To shi fa ya ce a gida ba zai tafi daji ba. Ya ce ɗan mage da ɗansa ne, kuma garin su guda. Ya ce kuma ɗan mage na burge shi. Ya ce da haka ya koma kudu, ya zama dogon ƴar mage. Amma wanda zai karɓe shi shi ne a ba magana, ai ba kuɗi ba ne, ra'ayi ya fi kuɗi.
Yariman Kudawa, Yariman Kudawa, Sabiu Kala, Musa, ka je ka kai shi a shafa mai idan yana so ya albarka. Yau wannan kai, Yariman Kudawa. La ilaha illallah. Yariman Kudawa sai ka kai shi. Yariman Kudawa sai ka kai shi. Yawa, za a bar siya. Za a ci an ya ce, za a albarka. Yawa, yau wannan kai. To yanzu yaro ka shafa kai dole dole dole.
Kai ka zo, zo mana. Wato Yar Mage ya samu sabon shago dogo daga ɓangaren Jamus. To ga fa Kura MD nan, MD. Kura MD ya zo, MD Kura ya zo ya mai alkhairi. Dogon Yar Mage. Dogon Yar Mage. Dogon Yar Mage daga ɓangaren Jamus ya koma kudu. Gashi na Yar Mage yana ta murna, har rawa yake yi. Yana farin ciki.
Sako zai zo daga sama.
Yar Mage ya daina yaya? Ya daina
yaya? Sako zai zo daga sama. An tabbatar da cewa saƙon nan da daga sama za a baka kujeru ne. Idan an tashi, ka zo ka karɓi ₦50,000 ka ba malamanka.
La ilaha illallah. Wato wannan yaro ya shigo a sa'a fa.
Wannan yaron yanzu kuɗi ₦5,000 a gabansa. Ya ɗauka? Ya ɗauka ka bashi? To an gama.
Me za ka iya cewa a wannan sabon shago da kai?
Kai, gaskiya na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki sosai. Yi wallahi, to da yake ni ma daga asali na fara dambe ne a Jamus, na dawo kudu. To kuma gaskiya da wannan ƙarin ɗan wasa da muka samu, kuma yaron mai kyau ne, gaskiya na ji daɗi. Dama yaron ba tun yanzu ba muna tare da shi, gaskiya 100% ko da yana arewa komi, saboda yaron kamar ɗan uwana yake, ba wani damuwa tsakanina da shi. Eh, gaskiya yana da biyayya sosai sosai. Eh, gaskiya ne, kuma na ji daɗi sosai kuma ina mai barka.
Gaskiya ne. Alƙalan Bello na bayani. Zazu.
Ƙanina na ɗan uwana na ban cewa ina iya yi mai kuɗin taki da sati ɗaya, amma yanzu mun tashi mace ₦20,000 kyauta. Ni na ba shi.
Gaskiya ne, sarki.
Na ba shi ₦20,000 bashi.
Sarki ya kyautar ₦20,000 wa Zazu.
Ka kai ga yadda zai ciro, zai ciro a kawo yawa, zai ciro a kawo yawa, aibo aibo zai ciro. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To, yar mage zan kuma.
Ga Alƙalan Bello ya ba da wannan kuɗi. Ɗan akuya.
Ka je ka sha ruwa.
Sarki ya ba Zazu ₦20,000, ya ce ka je ka sha ruwa. Sarauta dole. Eh, Opalet Okota. Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000. Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000. Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000. A ƙara ma 10,000. A ƙara ma 10. Ba ka maganin kansa, wuri tima da ba ka maganin tusa, wuri tima da siya maganin